Wannan videos ɗin da kuke gani, mutanen Nijar ne da Mali da Burkina Faso wanda suke zaune a ƙasan Faransa suka fito yin zanga-zanga na nuna ɓacin ransu da yadda ake cin mutuncin Ibrahim Traore, yadda ake cin mutuncin shugabanninsu a kan salon shugabancin da suke yi. Ana so a ƙoƙari a ga an musu juyin mulki, a hamɓakar da su. Suna nuna jinjina da goyon baya wa Ibrahim Traore, mutanen Mali da Nijar da Burkina Faso wanda suke zaune a ƙasan Faransa. Wannan suna nuna goyon bayansu da jinjina da nuna cewa lallai suna tare da Ibrahim Traore, suna tare, suna nuna wa Turawan Faransa cewa Ibrahim Traore shugaba ne adali, kuma suna son shi, suna ƙaunar shi, kuma ba sa goyon bayan juyin mulkin da ake so a mishi daga ƙasar Faransa. To wannan abu mai daɗi ne, wannan abun ya min daɗi sosai. Na sha gaya muku wani abu, na ce duk lokacin da ku mutanen ƙasar Nijar da Mali kuka haɗa kanku haka, kuka haɗa kanku, to Turawa ba abin da za su muku. Amma duk lokacin da kuka raba kanku, wasu suka zo suka shige ku, to za a raba kanku, kuma ƙasanku zai dalmatse, ƙasanku zai lalace, ƙasanku zai koma kamar da. To wannan zai tsorata wa Turawa, za su gane cewa lalle fa mutanen da suke zaune a ƙasashensu ma su ma suna son shugabanci abin da yake faruwa. Shugaban ƙasan Faransa ya yi barazana wa Ibrahim Traore cewa idan bai bar kamfaninsa na masu haƙan uranium da gold sun ci gaba da haƙan uranium da gold a ƙasan Burkina Faso ba, to zai hana 'yan Burkina Faso zuwa ko zama ko zuwa ƙasan Faransa. Shi kuma Ibrahim Traore sai ya maida mishi martani, sai ya ce masa muddin idan ya hana 'yan Burkina Faso zuwa Faransa, shi ma zai hana 'yan Faransa shiga ƙasan ma, zai hana su kwata-kwata, su ma zai hana su zuwa wannan ƙasan. Wato bari in gaya muku wani abu. Shi fa Turawan nan suna amfani da abubuwa makamancin haka ne. Na farko, za su baka tsoro, za su nuna cewa idan baka bi abin da suke so ba, za su yi maka kaza, za su kashe ka, za su yi maka coup, za su wulaƙanta ka, za su baƙanta maka suna. Idan ka ji tsoro, za su yi maka. Amma in ka nuna cewa kai fa baka tsoro, duk abin da zai faru sai dai ya faru, baka tsoro, baka tsoron komai, to za ka ga sun fara kariya da kai. Kamar yanzu abin da yake faruwa da Traore. Kuma dole ne ka kare kanka. Ta yaya za ka kare kanka? Shine duk wani shugaban Afirka da ka san cewa yana alaƙa da Turawa, kar ka yadda ka ziyarce shi, kar ka yadda ka yi abokantaka da shi. In ba haka ba, zai ringa ɗaukar sirrinka yana tona musu asiri, yana tona maka asiri, yana nuna musu, ko kuma za a yi amfani da shi wurin ba da guba a kashe ka. Kamar yadda aka yi amfani da shugaban ƙasar Uganda ya kashe shugaban ƙasar Tanzania ta guba, ya ba shi abinci a guba, ko abinci ne ma, amma dai guba ne, an ce ta guba ne ya amfani da shi. Sannan aka yi amfani da shi aka kashe Garang na ƙasar South Sudan, shi ma shugaban ƙasar Uganda ne aka yi amfani da shi. Shi ma Gaddafi da shugaban ƙasar Uganda Museveni aka yi amfani da shi, aka ci amanan shi, aka kashe shi. So yawanci Turawan nan, idan ka ga cewa sun ɗau mataki ko kuma su yunƙurin kashe ka, to suna amfani da mutanen ku ne. Kamar yanzu America, Donald Trump ya gayyaci shugaban ƙasan Burkina Faso, ya gayyace shi, ya ce masa ya zo, yanzu yana son ganin shi a America, shi kuma ya ce ba zai je ba. To yanzu kuma suna amfani da wani kwamandan soja na ruwa, sunan shi Captain Lennis, baƙi ne kamar ni, kuma asalin shi ɗan Afirka ne. Shi ya ce wai an ba shi dama ya kama Ibrahim Traore duk inda yake, saboda Ibrahim Traore ɗan ta'adda ne wanda yake amfani da dukiyar ƙasa, yake azurta kanshi da 'yan uwan ya fa. Ai wannan kowa ya san ƙarya ne. Ibrahim Traore da yake amfani da mota ɗaya, Ibrahim Traore da mutumin da bai damu da ya azurta kanshi ba, baya damuwa da dukiya, Ibrahim Traore da ya rage salarinsa, Ibrahim Traore da ya rage salarin ministers ɗin shi, Ibrahim Traore da ya gina kamfanoni masu kamfanonin ci gaba wanda za su kawo ci gaba a ƙasan, ya kawo kamfanin tumatir, ya kawo kamfanin yin motoci, ya kawo kamfanin yin waya. Yanzu kuma mata wanda suka haihu ba za su biya kuɗin haihuwa ba, wanda yaron da yake makaranta ba zai Biya kuɗin makaranta ba. To rage muku jin daɗi. Wani harkar jin daɗi ana yi. Haka ma mutanen Nijar, ina gaya muku ku yi haƙuri da wannan shugaban ku na Tchiani na ƙasar Nijar. Ba a samun ci gaba a lokaci ɗaya a ji daɗi, sai an yi haƙuri. In kun yi haƙuri, za ku zo ku ga ci gaba, za ku ga Tchiani ya kawo muku ci gaba. Amma yanzu in kun duba ku gani, ku mutanen ƙasar Nijar kuna fama da yanda muke fama da ta'addanci, kuma kuna fama da ta'addanci wanda suke fasa muku pipe na mai. Ku kuma ta'addancin ku shine wayannan 'yan tawayen suna zuwa su fasa muku pipe na mai ne. Matu wannan that is pipe na ruwa na mai wanda yake ba da mai, you understand? Su kuma suna zuwa su je su fasha. To ƙwaya ɗaya idan an fasa, kun san nawa ake kashewa a gyara? So dole sai kun yi haƙuri. Tchiani yanzu Turawan Faransa sun sa shi a gaba wurin tura mishi 'yan ta'adda saboda me? Su ɓata mishi gwamnati, sannan su ɓata masa abubuwan da yake yi, saboda 'yan ƙasa su yi bori, saboda me? A canja shi. Shine kawai, ba wani abu ba. Na sha gaya muku, in kun yi haƙuri kun haɗa kanku, wallahi za ku ga ci gaba. Idan kun yi haƙuri kun haɗa kanku, za ku ga ci gaban da ba ku taɓa ganin shi ba. Yanzu ku duba ku gani, da Mali da Nijar da Burkina Faso sun dunƙule gu ɗaya, sun kawo ƙirƙiro ƙungiya na ES, EES, AES. Sunan ƙungiyar Africa mene? Na manta sunan ma'anan sunan ƙungiya ɗin, amma an ƙirƙiro ne saboda ƙasashe guda ukun nan za su ringa taimakon junansu. Wanda yake Mali zai shiga ƙasar Nijar ba tare da ya biya haraji ba. Haka ma wanda yake Burkina Faso zai shiga. Akwai cinikayya tsakanin ku. To akwai abin da ya fi wannan jin daɗi? Ana girmama juna, ana jin daɗin juna. Shi ne kawai, ba wani abu ba. So kawai ku 'yan Mali da Nijar da Burkina Faso, ku haɗa kanku idan kuna neman ci gaba. Idan kun haɗa kanku, insha Allahu za ku ga ci gaban da ba ku taɓa ganin shi ba. Sai kun ba da mamaki Afirka, sai kun zama ƙasashen da ake abun kwatance da ku, a ce ai ka ga ƙasa kamar Mali ko ka ga ƙasa kamar Nijar ko Burkina Faso. Sai an zama abun kwatance, ina gaya muku. Yanda ka ga Ibrahim Traore abin da yake yi, ina fatan cewa haka shi ma Tchiani zai yi, haka shi ma shugaban ƙasar Mali, saboda ra'ayi ɗaya suke da shi, ra'ayin gina ƙasa, ra'ayin ci gaban ƙasa, ra'ayin kawo ci gaba. Shine kawai, ba wani abu ba. So muna muku fatan alheri, Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku nasara. Shine kawai, ba wani abu ba. Wannan shine fatan mu gare ku. Allah ya sa, Allah kawo muku haɗin kai. Da Allah duk wanda ya kalli videos ɗin nan ya je danna min subscribing a YouTube channel. Ina shiga da Allah, kana shiga kawai da Allah sai ka danna subscribing na YouTube channel ɗina kawai. Insha Allah zan ringa kawo videos makamancin haka kowane rana insha Allah. Allah ya taimake mu gaba ɗaya.